Muna tare da baƙonmu na kullum, Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku kowa fatan alkhairi da kuma kowa yana cikin kwanciyar hankali kuma da nishaɗi. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu.
Muna godiya da irin shawarwari da kuke bamu. Kamar dai ko da yaushe, muna jinjina ga masu kallon mu da irin shawarwarin da suke bamu. Shamsu Shagon Niga, a yau za mu fara ne nan Sokoto dangane da damben motar da aka yi. Amma dai kafin mu shiga maganar damben mota, wace mi za ka ce dangane da damben da ya gabata baki ɗaya?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zuƙarnaini, kamar yadda ka tambaye ni, lalle abubuwan na da yawa, an ce mutuwa ta shiga kasuwa.
Gaskiya ne.
To amma dai a ko da yaushe shimfiɗa da shimfiɗa ake tafiya. Ina taya da farko murnata da kuma jinjinawa ta Ahmad Muhammad Tambuwal, wanda ake kira Tambuwal ɗan Sokoto, wanda ke chairman na gidan damben jihar Sokoto, da wannan gagarumar nasara da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi, wanda ya gode ma Allah. Kuma mu ma mun gode ma Allah. Yanayin jajircewar shi da kuma adalcin shi da kuma cika alkawali wanda ya yi, wanda ba zan manta ba, kafin farkon gas, tun kafa gidan damben daga farko ma akwai wayanda sun yi rantsuwa da cewa idan damben na ya wata 2 Allah ya musu kaza, suka ɗauki wasu bala'o'i a kansu. Wanda aka zo aka wuce wata 2 ɗin, aka zo za a fara wannan damben na mota, still wasu ka yi ikirarin in an yi damben nan wulaƙantacci ne, ba za a yi ba. Aka fara damben motar nan, Allah Subhanahu wata'ala ya samu albarka, ya yi ta tafiya. Aka zo ga wani bagire wanda an wuce baya, inda aka samu wata matsala lokacin wanda kamar da tsorata ciki da tashin hankali dai na janyewar da su Gurmaɗa gaba ɗaya suka yi daga gasar ta wani dalili nasu, wanda ba dalili ba ne ba mu gare mu, amma su gare su dalili ne. Gaba ɗaya sai suka fita daga cikin wasar, wanda shi Allah Subhanahu wataala dama haka yake tsara kayan shi.
Haka ne.
Farkon gasar nan an ba wa Gurmaɗa mutum 12 ne. Aka ba wa Jamus mutum bakwai, Kudu ina ji mutum biyar ko? Mutum biyar ne Kudu. Wanda Allah Subhanahu wataala cikin ikon shi dai aka ɗauke baraɗi, aka zo aka waye gari wanda an yi ta zagin Tambuwal cewa ai yan Gurmaɗa ka azama mota, ya za a yi ka sa ƙwara 12? Wanda a wannan lokacin ni kaina ina daga cikin wayanda ke wannan ƙorafin. To amma akwai wasu abubuwa da aka zo aka dai kuma da dai irin kasa shi lamari Allah baya da dole.
Haka ne.
Aka zo dai aka kawo semi final, wanda Allah Subhanahu wataala cikin ikon shi, ko da aka kawo semi final, Gurmaɗa babu mutum ko ɗaya cikin su 12.
Gaskiya ne.
Ya rage Jamus biyu, Kudu biyu. Mu Jamus kakkamanta gefe ɗaya aka cire su, aka haɗe su da Kudu, duba da cewa Kuda ba su da yawa su Kudu ka sani.
Da yawa sosai.
Yawwa, aka haɗe su tare da Jamus guda bakwai, aka bar su nan. To cikin damben sai ya dawo tsakanin Jamus da Kudu, wayanda tare suke kuma koci ɗaya ne. Tani gidan nan kan da shi ke kocin ɗinsu, wakili ɗaya ne, mai ba da shawara ɗaya ne, ni kenan a lokacin. Sai gashi Allah Subhanahu wataala cikin ikon shi an kawo semi final.
Sai an karabu.
Babu su, babu ɗan Gurmaɗa ko ɗaya. Sai ya zama da cewa wayannan wayanda aka ɗiba da ake ta complain ɗin sun yi kaɗan. Allah ya sa su suka zo kuma ga semi final. Aka buga semi final. Ba zan mance ba, kafin sallah akwai bawan Allah da ya yi rantsuwa da cewa shi ɗan Zuru ne, idan dai har wannan damben an yi shi ba a maido Gurmaɗa ba, kada Allah ya nuna mai ko inuwan manzon Allah.
Lallai gaba.
Kada Allah Ubangiji ya nuna mai rahama ta sama ko ta ƙasa. Duk bala'in da Allah ya daga duniya har ƙarshen ta, Allah ya aza mai in dai har damben nan a yi final ba tare da Gurmaɗa ba. Allah shine Allah. Malam Zuka ne a koda yaushe ina so mutane su riƙa fahimta ikon kowa bai hana ma Allah ya nashi.
Haka ne.
Aka zo aka yi semi final ɗin nan da suka ce ba a yi, aka ƙare. Aka zo final, Aka ɗau lokaci ba a sa final ba. Akwai masu gidajen dambe wanda suka buɗe bakin suna cewa wallahi bai yiwuwa a yi a gani.
Sun ce ƙarya ne, Dama ya azata ne kawai bai iya Wasu ma sun ce an sai da motar.
Wanda ɓamɓarewa yana ciki. Yawwa, ɓamɓarewa yana ciki. Eh, kwanan baya ya yi accident. Aka ce ai motar ce ta yan dambe ce ya ɗauka fita da ita da ya accident, kuma ba ita bace, motar shi ce. To cikin ikon Allah yanzu gashi nan yana da wata mota kuma wadda ta fi wadda ma ta yi accident da ta yan damben. Ka san shi Allah ya dake.
Gaskiya ne.
Kaɗan kaɗan dai aka zo ai abin da ya saka ji na kamo sunan ɓamɓarewa cikin maganar da na yi, ba niyyar cin zarafi ne ba. Lokacin da ɓamɓarewa ya ce a yi damben a gani publicly, ya ɗawa ya duniya ta gani. Shi yasa ka ji na kira sunan shi ni kenan.
Gaskiya ne.
To aka zo final, aka ce ai ga final ɗin nan an kasa yi, an yi wannan, an yi wancan. Allah cikin ikon shi aka yi na farko. Tun da aka yi final na farko wanda aka yi babu kisa, na ce to ƙaryan mai ƙarya ta ƙare, abin nan da ba a faɗi an yi.
Gaskiya ne.
Allah bai sa aka yi kisa ba. Wannan kuma still suka da suna waɗin ai a ba la sati na gaba aka ce ba a zo a yi a gani. An yi binne-binne, an yi shirka, an ba hanya wanda ba sai na zo na mutane bayani nan ba saboda ba bai kamata ba. Amma kafirci, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, damben motar nan da aka yi, akan damben motar nan wanda ya kafirta, billahi allazi la ilaha illa huwa, sun fi mutan 20 ko 30. To Allah in ya tashi nashi iko baka hana mai. Aka zo damben motar nan, mai gida ya ce nan gidan damben mu ba za a maka hilin su kuwa ba, nan inda muka damben nan za a yi shi saboda yadda da Allah. Mutane na dibin za a yi tashin hankali. Aka zo ana ta farfaganda cewa ai yan an zo cikin gidan nan an yi final din, aka yi dambe, yan Sokoto ne mu duk aka bi shawo Konkosi laye saboda dan su cikin garin Sokoto ne, ai sai mun zo mun sassare kowa da sauransu da komi dai. Shi Tambola ya ce dai still sai an yi damben nan dai nan din.
Eh to, kafin a taka wannan dambe na ga tun nan bakin gate duk wanda ya shigo sai an yi searching ɗin shi. In kana sai da nama ba za a bari ka shigo ba.
Ai kana ji zuka ne haka din ne na gani bayani na zai zo nan ne.
Cewa yana son a yi zaman Cikin tsari kuma kwanciyar
a bi cikin tsari. Duk wanda an ganka da makami ba za ka shiga An ba da tsaro enough cikin filin nan.
ba za ka shiga ba. In mai nama ne kai ko mai sai da rake, in dai kana da alaka da wuka haka ko wani abu, ba za ka shiga Kaga ya nuna cewa Tabbas ya so a yi damben nan lafiya kuma a yi shi a ƙare lafiya, kuma a yadda ya tsara ɗin kuma an yi shi lafiya kuma an ƙare lafiya.
Ba za ka shiga gidan damben nan ba. Aka yi ta searching.
Mu shiga cikin damben.
A'a, ban gama bai.
To ci gaba.
Don haka aka zo aka yi final din. Duba da an ce za a yi tashin hankali din cikin gidan da dai mai gidan ce aka na aka yi din. Allah subhanahu wata'ala ya ba Alasan sa'a ya doki shagon Kosi Layi. Can inda aka fito ka san na sha gaya ma irin alwashin da aka yi, rantsuwar da wasu ka yi. Allah da ya nashi iko. Ina jinjina ma Ahmad Muhammad Tambuwal. Allah Ubangiji ya taimake ka, Allah ya ɗaukaka ka. Yayin da wasu suka so su ka ji kunya, Allah ya ce bai yadda ba, baka ji kunya ba mai gida.
Gaskiya ne.
Allah ya girmama ka. Abinda aka ce ƙarya ne ba ka yi. Allah ya san da kyakkyawan manufarka cewa ba ka yi shi ne da niyyar cin zarafin kowa ba, da niyyar taimako. Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka, kayi. An yi final lahiya, tashin hankalin da aka cewa za a yi. Mai gida, Allah Ubangiji ya taimake ka, ba a yi tashin hankalin nan ba. In ba mu dai da aka yi atakin ba. Saboda ni an gama final. Duba da ikirarin da aka yi ta yi a kaina, kowa ya san ni na kama hanya na fito. Na fito zan je in samu wuri in raɓe in editing ɗin bidiyo na yan asa. Mutum wurin shidda zuwa bakwai da makamai aka bi ni. Wanda na zo na yi barazana, na samu wuri inda ke da wasu duwatsu haka na ɗauka dai. To ba su dai ƙara su ba haka na ɓace na je shagon wani caji na ɓoye. Wanda ni kai na jiya akwai abin da na yi hasara cikin kayayyakin aiki na, kai ma haka nan. Lokacin da na je na tsere na ɓoye, sun jiyo suka zo gaban Al'amin suna ta zage-zage duk wanda bai son Kosi Laye, aka zage uwarshi, aka zage uban Al'amin, bai ce musu ƙala ba. Duk tashin hankalin da ake dibin za a yi a tanka a yi ma wani wani abu, Allah dai Ubangiji ya kare, aka yi lafiya aka kare. Wanda haka wannan jinjinawar ga Ahmad Muhammad Lanki Tambuwal ɗan Sakwato tare da haɗin gwiwa ko kuma in ce da asistan na Mamman Bashar ɗan Liti.
Ina taya ku murna da wannan nasara da Allah Ubangiji ya baku. Ku ci gaba da gode ma Allah, ku ci gaba da taimaka ma wa'annan bayan Allah. Ba sata suke ba, ba tsafi suke ba, ba maita suke ba, wani abu suke ba, neman halalin su ne suke yi. A ci gaba da tallafa musu. Allah ya san manufa ku, insha Allah za ku kai duk inda ake buƙata.
To mu shiga cikin damben, Shamsu. An yi turmi ɗaya ɗaya har turmi huɗu. Inda turmi na farko kowa dai ya ga da wasa ta kasance, turmi na biyu har zuwa turmi na uku kafin a yi layi. Shin wasu suna ƙorafin cewa Shagon Kosila tun lokacin nan ya kamata a ce ya ba da gari, duba da irin yadda Alasan ya dominating ɗin shi. Kana ganin Shagon Kosila ga wannan lokaci ya kamata a ce ya ba da gari tun da wuri irin haka nan?
To ba a kare ma mutum gwiwa. Ka san ni tun can da ka fito nace ni babu abin da ke bata min rai. Iyaka ka nuna mutum bai iyawa, ban son ka kare ma dan dambe gwiwa.
Gaskiya ne.
Amma da za a neme ni tun farko. Eh, Sharif yana nan, gaban shi aka yi, wanda a halin yanzu ma shi ke ɗaukan mu hoto. Kana nan. Damben farko sau da yawa ina cewa ni fa ba zan ɗauki kuɗi faɗi in ba ɗan dambe na ba.
Gaskiya ne.
Saboda halaka shi ne nake wallahi. Tun damben farko idan da za a ce yau an nemi shawara ta ko taka ko ta A Sharif ko ta Alamin, za mu ci Shagon Kosilaye. Damben nan ga abin da ya same ka, dai ga irin raunukan da ka ji. Gaskiya ka janye ma wannan damben saboda ka a zo ƙarshe baka ci ba kuma a nakasa ka. To amma me na yi ƙaurin suna, Aminu ya yi ƙaurin suna, duk wanda ya san da Najeriya ya san da saboda ban da jarumi irin Alasan. Saran da aka zo za a mun jiya akan Alasan ne, mafi yawan zagin da ake ma akan Alasan ne. Bayar za a yi idan na ce zan ba da shawara za a ce ka daina mutane. Oke son kake kawai ban mai mota ya ci. To Allah dai cikin ikon shi dai. Da an bai da shawarar mu wallahi ni zan ce jaye. Lokacin da aka yi turmi na ɗaya jiya ɗin, aka yi na biyu, an karya ma Shagon Kosila ya haƙura. Ba wai an bugi haƙoran yana rawa ba, a ya cire. Tun a lokacin zan ce mai wane kai haƙuri da abin nan. Alasan a Najeriya yau duk wanda zai turmi biyu da Alasan na dambe jinjina mai ake cewa ya ƙoƙari.
Amma
Ya yi turmi shidda.
Mai horar da shi yana can yana faɗin cewa kai ya kuskura ya ba da gari, babu irin yaƙin da bai gani ba, ya ci gaba da ƙoƙari.
To shi ake duka? Shi ake duka.
Gaskiya ne.
Mallam Sharif shi ake duka. Ba zai san abin da wannan yake ji ba ba. Bai san abin da yaron nan ke fuskanta ba.
Amma baka ganin shi coach ne bai duba yanayin halin da shi ɗan wasa ne yake ciki ga wannan lokaci?
To, Shi encouragement ne yake bashi. Ka gane? Ya lura da halin da ɗan wasa, amma dai bai san mi ɗan wasan ke ji ba. Kana fahimta na? Yau idan na ga jini na zuba a bakinka da hanci, zan ce eh ka samu rauni, wurin na ma ciwo. Amma ainihin ciwon ya yake, ya raɗaɗin yake, ni kai baka sani ba, ni da aka doka ni na san raɗaɗin da nake ji. To bai san dambe ba, ba ɗan dambe ne, bai dambe ba. Lalle ni aka karya ma ɗan wasa na haure, kuma yadda na ga ai domination ne shi. Sannan kuma duba da raguwar da ya samu tun damben da aka yi na farko din, ba zan ce ya ci gaba da wannan damben ba. Duk gata Allah ya mai. Shagon Kosila duk inda namiji ke kai, Shagon Kosila ka kai namiji, ka gode ma Allah. Har wanda ya ci final ɗin nan zuwa yau fa babu wanda ya wini uku in ba kai ba Shagon Kosila.
Gaskiya ne.
Gaba ɗaya tun da aka fara competition ɗin na haƙari, Shagon Kosila kawai ne ke da wini uku ba. Hudu kai. Hudu. A bige mutum ya faɗi mutum uku.
Ya fidda layi.
Shagon Kosila ya bige.
Ya fidda Junior Ramadan.
Ya fidda Junior Ramadan layi.
Layi.
Na huɗu kenan.
Eh, na huɗu.
Farko dai ya buge abin inda. Matashin ɗan dambe ne wanda yana dambe da kowa shi ke shi abin inda. Ya bige Autan yan biyar, wanda cikin farko ba a sa Kosila cikin waɗanda ma za su ci damben sarauta ba.
Autan
Ba a sanyo shi. Amma na ɗaya, na biyu, na uku da an ce Alasan za ka ji an ce kai tsaye, kuma sai ka ji an ce Autan yan biyar.
Ebet. Don lokacin yana cikin lokacin shi ma.
Ya zo ya bige Autan yan biyar. Yana cikin lokacin shi, yana cikin zafi. Ai ya bige yar mage.
Ya buge yar mage.
Damben su na farko. Shagon Kosila ya zo ya bige su shi. Aka zo ya dambe da Dogon Sarka.
Ya buge Dogon Sarka.
Na farko ma an yi ranar farko babu kisa. Aka dawo rana ta biyu.
Rana ta biyu.
Ya bige Dogon Sarka, wanda wannan damben ne Shine sanadiyar gurma da tashin hankali yasa suka fita daga cikin wasa.
Shi ya sanadiyar. Na'am.
Tashin hankali da tsoro Yasa suka fita daga cikin gasar. Aka zo, ya zo Junior Ramadan, damben su uku, sai da aka kai ga cewa sai wanda ya fita layi za a fidda.
Gaskiya ne.
An da ku Junior Ramadan bai faɗuwa, cin duka ne da shi. Shagon Kosila bai faɗuwa, cin duka ne da shi. Dole dole sai ta yi layi ya fidda Junior Ramadan. Ya zo ya yi turmi shidda da Alasar na farko. Turmi shidda babu kisa.
Turmi shida babu kisa.
Ƙare. Wallahi tallahi shi ɗaya ke iya wannan Najeriya kaf, duk ɗan damben da ka sani. Shi kaɗai ke iya yin haka da Alasan. Shi kaɗai, bayan shi babu wani, babu. In akwai shi a kawo, babu shi. Ba mai iya turmi shida da Alasan in ba Shagon Kosilaye ba. Aka zo babu kisa jiya, aka zo an ka sake turmi na farko, na biyu, na uku. Ka san an rinjaya Shagon Kosila iya rinjaya. Ka san Shagon Kosila tun wasan nan ta farko Shagon Kosila ya yi ya na kasa, an rage shi.
An rage shi sosai.
Amma still ya sake turmi uku da Alasan.
Ba kisa.
Ba kisa. Sai na huɗu aka zo aka bige shi. Shagon Kosila, duk abin da namiji ke yi kayi, wallahi kake baƙin ciki. Sannan alkhairin da aka ce za a yi ma, alfarman manzon Allah, Shagon Kosila za a yi ma shi. Insha Allah za ka samu ma abin da zai fi ma abin da aka yi ma alkawari. Don haka muna alfahari da kai mu a madadin ƙungiyar Jamus, a madadin ƙungiyar Gurmada, madadin ƙungiyar Kudawa na Najeriya Cup, muna alfahari da kai kuma mun jinjina ma. Sannan wannan gudunmawa da ka ba da a wannan competition din, mun jinjina ma, wanda ina roƙo da ranar da za a yi ma Shagon Kosilaye ajo, don girman Allah a shirya mai still wata karramawa yadda aka yi ma Al'amin, a bashi wani kambi na ƙoƙari. Don Allah ina neman a yi ma Shagon Kosilaye wannan.
Gaskiya ne. A Shamsu, an yi dambayen share fage kafin wannan dambe na sarauta. Wai na mota nake so in ce. An yi dambe tsakanin Aljanin Yahaya da Bahagon Ramadan, inda Aljanin Yahaya ya samu nasara inda ya doke Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan.
Kafin a yi wannan dambe, ka sa ran Aljanin Yahaya zai iya buge Bahagon Ramadan, duba da Bahagon Ramadan ya fi shi suna wurin dambe da sauran?
Gaskiya na zai iya da in ce zai bige shi. Ta kasu nisa ka yi haƙuri, Bahagon Ramadan bai da lafiya. Bai da lafiya. Duk wanda zai ga idan dai ka ɗauko za ka ga ba cikin jin daɗin shi ke damben ba. Amma me yasa? Mai gidan damben nan irin adalcin da yake musu, sannan kuma arziki ake samu. Wancan damben da suka yi sun samu. Ina kyautata wanda aka yi na final ɗin na farko wanda babu kisa, duk wanda ya dambe filin in Allah da ya samu 150,000.
Lallai duk wanda ya Lallai tabbas.
wani dubu ɗari biyu. To ya ci kuma zuciyar namiji ka sai da take. Ya zo ya ce mai gida ina jin zazzaɓi amma zan yi dambe na. Na ce babu matsala, Allah ya taimaka. Ka zo aka yi, Aljanin Yahaya ya bige shi. Ba zan ce bai yi abin nan ba. Aljanin Yahaya shi ma na jinjina mai buge irin Bahagon Ramadan ba ƙaramin girma ne ba. Na jinjina mai, na ji mai daɗi wallahi. Shi ma kuma Bahagon Ramadan ina mai fata alkhairi.
An yi dambe tsakanin Musa Ali Kanin Bello da Garkuwan Kurma, wanda damben an yi shi damben mota na farko da aka yi, inda Garkuwan Kurma ya buge Musa Ali Kanin Bello. Kuma jiya an sake maimaita damben, ya sake buge Musa Ali Kanin Bello. Shin yanzu abinda take nunawa Garkuwan Kurma ya fi ƙarfin Musa Ali Kanin Bello kenan?
To ka san ita rayuwa akwai abin da ake fidda, akwai wanda ba a fidda. Akwai abin da yake faruwa da shi Musa ɗin, amma dai wannan abin ba hujja ba ce ba. Ka fahimce ni? Gaskiya na yi matukan mamaki, kaina ya ɗore gaskiya, saboda a ce ka je kun yi dambe uku.
Dambe uku suka yi.
Kisa uku.
Kisa uku.
Musa Ali Kanin Bello mai buge Garkuwar Cindo, ya bige Dogon Dogo, ya bige shi Garkuwar Kurma ɗin kanshi, ya bige su Manu, ya bige su Bahagon Tabara, ya bige su Bahagon Alkansila babba da ƙarami, ya bige, ya bige, ya bige, ya bige, ya bige su ya hayyan Tarasa.
Wanda ma can cikin Gurma da yake shiga ya tare.
Cikin jiha Kebbi yake shiga can wurin Gurma ɗaya tare, dare da rana yana dukansu. Ya bige Garkuwar Cindo, ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara, a zo Garkuwar Kurma gaskiya. Kuma abin ya tada mai hankali.
Gaskiya.
To amma dai shi kan shi Garkuwar Kurma dan dambe ne wanda duk wanda ya san shi ya san yana da hannu gaskiya.
Yana da hannu sosai.
Yana da hannu kisa sosai.
Amma gaskiya bai ƙarfin Musa ba da ƙwarewar Musa ba. Amma dai me yana iya yiwuwa lokaci ne ya ce Musa ko kuma mana makamantan haka. Amma ni dai abin da nake tunanin shi ya ce Musa ba zan bayyana shi nan ba saboda ba shuɗin nan ne ba.
An yi dambe tsakanin Autan na Aisha na Gurmaɗa da Dogon Sisko na Kudu. Shi wannan dambe aka gan shi duk da ba a yi kisa ba.
Allah, wannan ba dambe ne ba, shirme ne ya kai gaskiya.
Bai biya 'yan kallo ba kenan.
A bai biya ba. Wanda shi bayan an tashi Dogon Sisko ya zo ya ce min, "Mai gida, ka gani?" Na ce, "Me?" Ya ce bai bari muka yi dambe ba. Yanzu ka duba yadda ake samun kuɗi, ni ban samu komai ba. Na ce, "To ya aka ya wannan?" Na ce ba me zan yi saboda me? Saboda da ya zaburo Autan na Aisha, kai, gaskiya wannan fa abin bai yi ba fa.
Sai ya riƙe shi.
Ka sa hannu ka rungume shi ka riƙe, kowa yana kallon ka riƙe mutum.
Gaskiya ne.
Idan kokuwa kake so, ai Buhasa yana nan cikin filin mana.
Sai a shigo a
Sai a je sai a janye shi, sai ku zo ku yi kokuwa kuma na. Amma ne irin abu ne wannan? In kokuwa yake so, ai Buhasa yana nan.
Kenan ba ma dambe ba, kokuwa ya
A ba dan me ba, wallahi wallahi wannan kokuwa ce kuma me ba rataya ba ce, shi wannan kokuwa ce kai.
Hannu biyu yake sa sai
Ka bari ka ga a'a, gashi ina riƙe da hannunka haka, kana ja kana so ka hannunka ya fito karke na riƙe hannunka haka ake dambe. Wannan ba dambe ne ba gaskiya, wannan ba dambe ne ba. Malam Zurka ne akwai masoya waɗanda suka riƙa yin wannan kira na, suna min fatan alkhairi, haka zalika kai da sauransu.
Mun sha kira ya fi 5,000 kila.
To kuma still dai akwai waɗanda dai muna tuna musu.
Alƙawari.
Alkawari.
Gaskiya ne.
Ni a damben nan na jiya, kuma ba wai ni ina magana da wasu saura, ina magana ne da 'yan Jamus. A damben nan na jiya 'yan Jamus, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi da shagwanni gajiya. Da ko ba mutu ba sai an sha kashi.
Gaskiya ne.
Amma mu kan munan da kuka gani mun yi hasara abubuwa wallahi da yawa. Na yi shi zuƙa ya yi mai ɗaukar mu hoto a yanzu Sharif ba ku ganin shi ya yi saboda mi? Saboda guje ma walakancin da aka shirya mana. To akwai wanda kun yi mana alkawali na kyautatawa. Abin da ya sa kuka ce ina magana wannan magana yau dole ne saboda na san kuna cikin farin ciki ne.
Gaskiya ne.
Jamilu Ali Ƙoƙi.
Duk wani ɗan Jamus yana cikin farin ciki.
Ali Ƙoƙi, Sa'idu Maiduguri na Gwammaja, na jihar Mubi Adamawa, na Abuja, na Zamfara, na Sokoto, na Najeriya, na wajen Najeriya, na Libya, har na Libya.
Gaskiya ne. Saudiya.
To duk wanda ya mana alƙawari yau dai ranar farin ciki ce, wallahi ku yi mana liƙi.
Gaskiya ne.
Mun yi muku abin da lalle lalle an jima ba irin shi ba. Kun yi mana addu'o'i mun ji daɗi. Mahaifiyata ba ta san me dambe ba, amma yadda ta gana damu da damben nan zuƙa dare da rana sai ta riƙa Shamsu, in arziki ne dai wannan abin da kuke, Shamsu Allah ya ba wanda kuke so ɗin nan sa, Allah ya ba wa na sa Allah. A'a, na ce ai mama mu abin da muke so duk wanda ya fi zama alkhairi Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Amma kai wa kake so? Da mama duk wanda, a'a a'a, duk wanda kake so dai Allah ya sa ya ci. To an yi ta yi, mutane yan Bungudu sun kira ni, akwai wanda sun yi ta badawa daga Kano ma, wani jiya ya gaya mun ya turo mu abu in ba Alasa, sannan kuma ya sai abu na sadaka ya ba da can an yi sadaka, wanda sun je makarantun na Islamiyya suna ta ba da abubuwa a yi ma Alasan a addu'a. To ina gaya ma kowa da kowa cewa dai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa addu'a ku.
Waɗanda suka tafi
Gaskiya ne.
Akwai wani wanda ke Saudiya jiya ya muna abin nan yake gaya min cewa wallahi tallahi suna nan Saudiya, ya sa an yi addu'a can ma.
Shi ma ya yi.
Eh kaza. Na ce to abin da nake so da kai, bayan kama Alasa addu'a, je ki kuma ka sake zuwa ka ce damben da za a yi Allah ya sa a yi lafiya ƙare lafiya. Na ce mu ba shi ne dole ba, mu Allah ya sa a yi lafiya ƙare lafiya, Allah ya sa mu dace muka fi so.
Gaskiya ne.
Akwai mutum hudun da aka tura umara su ma zai su ci addu'o'i.
Sosai. Su je su yi ta addu'o'i, an je an yi ta yi, Allah ya karɓa. To don haka mu 'yan Jamus ba wata magana da zama kowa, a yi mana liƙi.
Gaskiya. Na'am.
A yi mana liƙi. Idan baka ce mun ma a'a ban kusa da kai ban iya ma liƙi. Ina da ofe. A waɗanda nake da su sun san da su nake ba, ba mola nake ba.
Wayanda nake da su sun san da su nake.
Gaskiya ne.
Wayanda suka yi mana alƙawali ne, wasu suka yi mana alƙawali.
Gaskiya ne.
Tun daga addu'a, kun yi mana addu'a, Allah ya amsa, mun gode.
Gaskiya ne.
Kun yi mana fata alkhairi, mun gode. Kun taya mu murna, mun gode. Wannan ma wani babban abu ne wanda na alfahari. Allah Ubangiji ya sa mu dace dukkan wanda muka kama sunan shi. Alhaji Nafi'u Dogon Dila, Baba Alhaji Ahmadu Gari mai mota, muna taya ka murna.
Gaskiya ne.
Alhaji Zurmi, muna taya ka murna. Baban Gida Katukan Mabilawa, muna taya ka murna. Baba Gambo, muna taya ka murna. Sarki Dan Isa, jarumin ka kai final, muna taya ka murna. Ƙungiyar Kudawa ta ƙasa gaba ɗaya, muna taya ku murna. Ƙungiyar Jamawa, muna taya ku murna. Da fatan cewa dai wasan da aka yi aka ƙare, wanda akwai wasa wanda still za a sa yanzu, shi ma mai mugun zafi ne, wanda amma gobe insha Allahu za mu gaya muku wani wasa ne. Amma dai cikin kwanakin nan akwai dambe na mota da za a fara yi Birnin Kebbi, wanda shi wannan ya bambanta da kowane. Na farko mota, na biyu za a bashi mashin, na uku ma za a bashi mashin, na huɗu za a bashi miliyan 1. Shi ma insha Allah za mu kawo muku detail idan dai suka.